Wato tuhuma 23 ake masa. Abin da ya shafi almundahana da kuɗaɗe, that is money laundry, abin da kuma da ya shafi kamar mallakan dukiya ta hanyar dace ba, da kuma mallakan gidaje, da kuma yi amfani da ƙannensa wajen mallakan wasu gidaje. Wanda a ƙa'idan doka duk wanda ake tuhuma ya rataya a kanka a gamsar da kotu fiye da tunanin duk mai tunani akan cewa lallai wanda kake tuhuma shi ya aikata. Kana zargin mutum da mallakan gidaje ko kuɗaɗe ko almundahana, to ya kamata ka zo kotu ka tabbatar da cewa eh, lallai wannan mutumin ya aikata wannan laifin. Wanda aka samu akasin haka, su hukumar NDLEA suka kasa gamsar da kotu cewa wannan duk zarge-zargen da suke ma Abba Kyari 23 duk ba gaskiya ba ne, kuma sun kasa gamsar da kotu cewa eh, lallai ƙannensa sun aikata wannan laifin. Abin da ya bi jan hankali shine akwai wani wuri a Maiduguri ana kiran shi filin polo, wanda fili ne mallakar gwamnatin jihar Borno ne a wajen, wanda kowa zai iya zuwa wajen, kuma ana taro, ana sallan idi a wajen da kuma ana koyon motoci a wajen. To wannan filin wai suka zo suka caji Abba Kyari akan cewa wannan filin filin Abba Kyari ne. To kaga kuma ai kamar zan ce doka ta ba su daman tabbatar da cewa sai sun tabbatar wa kotu akan cewa wannan filin na Abba Kyari ne. Kaga wannan kuma sun kasa tabbatarwa. Na biyu, suka je gidan mahaifinsa inda aka haifi Abba Kyari, suka ce wannan gidan mahaifin ba gidan Abba Kyari ne. Wadda wannan tuhumar da suke masa sun kasa tabbatar da wannan gidan gidan Abba Kyari ne. Wasu gidajen da Abba Kyari yake ciki da gidajen haya da wanda ba nashi ba da wani na 'yan uwansa da na abokan arzikinsa, duk suka rubuta under investigation by NDLEA, kuma suka zo suka nuna a kotu akan cewa ai duk kayan Abba Kyari ne, kuma suka kasa gamsar da kotu a kan wannan. Sai kotu ta ce ai ba su da dama, kuma zalunci ne, kuma sun zalunce shi, sun bata mai suna, kuma sun kai shi kotu ba tare da wata hujja ba. Sai kotu ta yi watsi da kararsu kuma ta ba Abba Kyari, ta wanke Abba Kyari a duk zarge-zargen da ake masa.
Kamar yaushe za a sanya ido a dan ganin an saki Abba Kyari kenan, zaman kotu na gaba?
Eh to, ba za mu iya sanin wani lokaci ba ne za a iya gama da wannan kes ɗin, saboda ka san yanayin kes shari'a sabanin hankali. Ni ba zan iya ba da wa'adi ba, saboda ni ba ni ba ne alkali, kuma ba ni kadai ba ne nake shari'ar. Su kansu yare suna cikin wayar da suke gabatar da kes ɗin su. So kaga ba zan iya cewa ga lokaci da za a iya gamawa ko kuma ga lokaci da ba za a iya gamawa ba. Amma dai ni dai a tunani na za a gama kwanan nan da yardan Allah.
To daga ƙarshe barista, wani sako kake da shi?
Eh to, sako da nake da shi musamman ga hukumomin gwamnati ko jami'an tsaro, ba wai ma NDLEA ba, abin da ya yi 'yan sanda, ya yi DSS, ya yi ICPC, civil defense, sojoji, dukkansu su tabbatar cewa a za su in za su gudanar da mutum a gaban kotu, su tabbatar suna da gamsassun hujjoji, musamman DSS, kuma su tabbatar cewa duk abin da suke yi su dinga yin bisa doka, kuma su tabbatar da cewa su daina yi wa dokokin ƙasa hawan ƙawara saboda kawai suna jin haushin mutum ko ya ci gaba, ko kuma a'a saboda wata gwamnati tana jin haushinsa ko kuma wani yana jin haushinsa, a dinga amfani da su wajen musguna wa mutane ko kuma wajen saka ƙara ki da ba za su iya gamsar da kotu cikakken hujja ko kuma su gamsar da kotu akan cewa mutum ya aikata laifi ba.